A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta dawo da Muhammadu Sanusi na biyu a kan karagar masarautar, 'yan sa'o'i bayan da majalisar dokokin jihar ta sauke sarakunan Kano da masarautu guda huɗu da aka naɗa 'yan shekarun baya.
Bisa canji da aka yi wannan doka a yau, nima na yadda, majalisa ta yadda, an dawo wa da mai martaba Malam Sunusi Lamido Aminu Sunusi wannan kujera ta sarkin Kano mai mukamin yadda.
Gwamnan jihar Kano Abba Yusuf kenan. Muna tafe da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji ci gaban tattaunawar da sashen Hausa na Muryar Amurka ya yi da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar a kan zaɓe mai zuwa da kuma sauran wasu batutuwa da suka hada da barakar da aka samu a jam'iyyar ta PDP. Sannan za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli, inda za ku ji masana sun buƙaci hukumomin Najeriya da su tashi tsaye wajen tankarar matsalar ambaliyar ruwa. Amma kafin nan, a gyara zama a sha labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Dubban masu makoki sun cika titunan Mashhad na ƙasar Iran a yau ɗin nan Alhamis wajen jana'izar shugaba Ibrahim Ra'isi lokacin da ake shirin binne shi a hubbarin Imam Reza mai rufin zinari. Ra'isi mai shekaru 63 da haihuwa ya mutu ranar Lahadi tare da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdullahim da wasu mutane shida a hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a lardin Azerbaijan ta gabas, wanda ke yankin arewa maso yammacin ƙasar mai cike da tsaunuka. Da yawa sun ɗauki Ra'isi a matsayin magajin shugaban addinin Iran mai shekaru 85 da haihuwa Ali Khamenei, wanda ke da iko na koli a Iran. Da dama daga cikin masu makoki a Mashhad na saye da baƙaƙen tufafi kuma suna ta dukar ƙirjinsu da kawunansu a matsayin alamar matuƙar baƙin ciki, kamar da yadda aka saba yi a harkokin 'yan Shi'a. Wata mota ta ɗau makarar gawarsa ta bi wani titi inda masu makokin ke ta ƙoƙarin taɓawa da hannu tare da jefa fulawoyi da mayafai don neman albarka. Jami'ai a Ukraine sun ce wasu hare-haren da Rasha ta kai yau Alhamis sun yi sanadin mutuwar mutane akalla huɗu a birnin Kharkiv na arewa maso gabashin ƙasar. Oleh Synehubov, gwamnan yankin, ya bayyana ta kafar Telegram cewa Rasha ta ɓararraka wurin har sau 15. A yankin Belgorod na yammacin ƙasar Rasha, yau Alhamis jami'ai sun ba da rahoton wata barna sanadiyar hare-hare da Ukraine ta kai daga ta sama. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta tarwatsa makaman roka 35 da Ukraine ta cillo da kuma jiragen ta marasa matuƙa guda uku a sararin saman Belgorod. An fara iya jigilar kayan agaji zuwa Gaza ta wani dandalin gadar gabar ruwa da Amurka ta gina, a cewar jami'an gwamnatin Amurka. Kayan agaji na ta kwarara, a cewar mai bayar da shawara kan harkokin tsaro na ƙasa Jake Sullivan jiya Laraba a fadar White House. Ya ƙara da cewa amma fa ba su kwarara da yawa kamar yadda kowane ɗayanmu zai so, saboda har ƙari muka so. Ma'aikatar tsaro ta yi kiyasin cewa kayan agaji sama da ton 800 za su iya isowa da daren jiya Laraba. Janar ɗin sojan ruwa Brad Cooper ya ce Amurka na fatan kai kayan agaji na ton 500 kulle yomin ta wannan dandalin gada, wanda ya daidai da tireloli 90 kulle yomin, a cewar kafar labarai ta CNN. Amurka za ta ayyana ƙasar Kenya a zaman babbar ƙawarta ta farko da ba mambar NATO ba ce a yankin kudu da Sahara na Afirka, cewar fadar White House, yayin da shugaba Joe Biden ke tarbar shugaba William Ruto mai ziyarar aiki. Wannan muhimmin mataki na nuni da yadda Amurka ke karkatar da harkokin haɗin gwiwarta na tsaro zuwa gabashin Afirka a daidai lokacin da sojojin Amurkar ke shirin barin jamhuriyar Nijar, inda take barin wani gibi da sojojin Rasha suka fara cikewa. Ayyana wannan matsayi na baiwa ƙasar da ba mambar NATO ba ce damar samun tallafin soji da na kuɗi kamar yadda ƙasashe mambobin NATO ke samu, amma ba tare da yarjejeniyar bai ɗaya wadda ƙasashen NATO ke dunkule ƙarƙashinta ba.
Wani babban jami'in gwamnati ya gaya ma manema labarai da daren jiya Laraba cewa Shugaba Joe Biden zai sanar da ɓangaren majalisar dokoki wannan ayyanawar, wadda ke ɗaukar kwanaki 30 kafin ta fara aiki. Jami'in ya ce makasudin wannan mataki shine ɗaukaka Kenya da kuma nuna amincewa da cewa tuni ma ta zama abokiyar tafiyarmu a matakin ƙasa da ƙasa. To karfa a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce gwamnatin Biden na matuƙar damuwa game da rufe wata muhimmiyar mashiga ta kayan agaji zuwa birnin Rafa na Zirin Gaza. Kalaman na Blinken na zuwa ne yayin bayar da ba'asi a gaban kwamitin majalisar wakilai na rabon kuɗaɗen ayyukan gwamnati.
We have a deep concern about the Rafah gate, which I endeavored and President Biden endeavored to get
Blinken ya ce muna da damuwa matuƙa game da mashigar Rafa, wadda Shugaba Biden da ni muka yi ta ƙoƙarin ganin an buɗe ta a watan Oktoba don shigar da kayan agaji ga mutanen da ke buƙata. An rufe wannan mashigar. Ina ganin kawai wasu abubuwa biyu ne ke faruwa. Na farko, ina ganin a siyasance akwai muhimmanci ga Masar ta nuna cewa ita wata muhimmiyar mai bayar da gudunmawa ce. A lokaci guda kuma, saboda ayyukan soji da ke faruwa a wajejen da kuma kusa da wurin da kuma dai kewayen mashigar, yanayin da ake buƙata don kai kayan agajin na fama da ƙalubale. China ta fara wani gagarumin atisayen soji na kwana 2 a ruwa da kuma sararin saman kewayen Taiwan a yau ɗin nan Alhamis, tana mai jaddada cewa hakan wata zazzafar ladabtarwa ce wadda dalilinta shine halayyan tawaye na dakarun neman 'yancin Taiwan, kuma wani babban gargaɗi ne ga duk wata takala daga sojojin ƙasashen waje. Bataliyar Gabas ta dakarun 'yantar da jama'a za ta yi rawar daji a mashigar ruwan Taiwan da kuma arewaci da kudanci da gabashin Taiwan, har ila yau da wuraren da ke daura da tsibiran Kinmen da Matsu a gefen Taiwan, a cewar kamfanin dillancin labarai na Xinhua mallakin gwamnatin China. Masu lura da al'amura dai na cewa wannan atisayen wani ɓangare ne na bayyana fushinta da China ke yi ga sabon shugaban Taiwan Lai Ching-te, wanda ya kama aiki ranar Litini.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai rahotanninmu. Bayan 'yan sa'o'i kalilan da sauke sarakunan Kano da masarautu guda huɗu da Majalisar Dokokin Jihar ta yi, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya dawo da Muhammadu Sanusi na biyu a kan karagar masarautar. Shekaru 4 da suka gabata ne dai tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya sauke Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga karagar mulki. Wakilin Muryar Amurka Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Doka ta 2019 a wannan jiha tamu an rusa shi, haka kuma an dawo da wacce take ta baya, wacce da ita za a dinga aiki. Ma'ana kenan a wannan jiha a yanzu sarki ɗaya tilo muke da shi. Wannan yana nufin wannan sarki shi zai ci gaba da riƙe ragama ta masarautar Kano baki ɗayanta. Sarki Malam Muhammadu Sanusi Aminu Sanusi shine sarki a wancan lokaci. To da aka bisa canji da aka yi na wannan doka, a yau nima na yadda, majalisa ta yadda, an dawo wa da mai martaba Malam Sunusi Lamido Aminu Sunusi wannan kujera ta sarkin Kano mai mukami na ɗaya.
Gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf kenan jim kaɗan bayan da ya rattaba hannu akan sabuwar dokar masarautar Kano wadda Majalisar Dokokin Kano ta amince da ita a ranar nan ta Alhamis. Tuni dai masoya da magoya bayan Sarki Sanusi na biyu ke bayyana murna da farin ciki game da dawowarsa kan karagar sarautar Kano. Malam Ibrahim Ado Kurawa marubuci ne akan sha'anin sarautar Kano, kuma yana cikin waɗanda ke rajin Sarki Sanusi na biyu ya dawo.
Alhamdulillah, wannan abu ne dama da ya kamata a ce an yi shi saboda Ba a cire shi bisa ga ka'ida ba, son zuciya ce ta sa aka cire shi. Kuma babu dalilin kirkirar masarautu, kamar yadda mun sha faɗa, su masarautu abu ne wanda yake na tarihi da al'ada. Kuma constitution ɗin Najeriya bai bawa 'yan siyasa ko gwamnati dama ta yi ba a hankalce. To amma tun da Ganduje ya zo yi shi, kaga dole wanda za su gyara su masu hanyar da ya biye su gyara. Shi yasa suka gyara, suka rushe, suka ce a koma yanda yake lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo.
Tun dawowar Najeriya ta farkin demokaradiyya shekaru kusan 25 da suka shuɗe, masana tarihi da al'adu ke cewa harkokin siyasar na nema kutsawa cikin gidajen sarautu, kuma suka ce hakan ba ƙaramar barazana ba ce ga makoma da kimar sarautar gargajiya a Najeriya. Farfesa Tijjani Muhammad Naniya masanin tarihi ne da ke koyar da wannan fanni a Jami'ar Bayero Kano.
Da can siyasar ta shiga, amma saboda dattako irin na saraki na da, sun ƙi yarda su ba ta yi tasiri. To makomar sarautar Kano shine 'ya'yan sarki na yanzu da su 'ya'yan sarakuna na yanzu suke neman su gado. To wato haɗama da hanzari yana sa su su kauce wa turbar tarbiyyar da ake musu ta gidan sarki, sai su koma bin masu kuɗi da kuma 'yan siyasa. To duk lokacin ko da wannan abu ya koma haka, to sarautar za ta zama kamar tallata ake a faifai. To kuma in dai duk sarauta ta zama ana a faifai, ta shiga cikin hatsari, domin duk wanda ya zo ya siya, idan ya wanda ya zo wani kuma shi kuma baya yi da wannan, to cire shi ne.
Tuni dai gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya ba da wa'adin sa'o'i 48 ga tsaffin sarakunan Kano da Bichi da Gaya da Karaye da kuma Rano su miƙa kayayyakin gwamnati da ke hannunsu ga kwamishinan ƙananan hukumomi da sha'anin masarautu na Kano kuma mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu na rana a yau, mun fara kawo muku hira ta musamman da shugaban sashen Hausa Aliyu Mustapha ya yi da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, inda suka fara tattaunawa akan yiwuwar haɗin gwiwa tsakanin jam'iyyarsa ta PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour don fafatawa a zaɓe mai zuwa. Tsohon mataimakin shugaban ya kuma yi ƙarin bayani akan rikicin cikin gidan jam'iyyarsu wanda ya taka rawa a kayan da suka sha a zaɓen da ya gabata.
So za mu iya ɗauka cewa idan har Allah ya sa tafiyan ku da Obin ta yi, ɗaya zai mara wa ɗaya a matsayin ɗaya shugaban ƙasa, ɗayan mataimakin shugaban ƙasa?
Ya danganta sakamakon zaɓen.
Yadda jam'iyya ta tsayar ko yadda ku kuka tsayar, domin kowane
Yadda jam'iyya ta tsayar dai. Ai abin da nake magana ne yanzu haka ko kuma bayan an gama zaɓe shine a yadda jam'iyyar PDP take yanzu, ita kaɗai ta tsaya zaɓe, ba yadda za ta yi ta samu nasara. Tana bukatan haɗin gwiwa da waɗansu jam'iyyoyi.
Excellency, yanzu shekarunka 77, alhamdulillah ka rayu cikin ƙoshin lafiya. Wannan ne karo na shida ko na bakwai da za ka sake tsayawa takara. Har yaushe za ka ci gaba da neman shugabancin Najeriya kafin ka ja birki ka ce na daina?
Iyakacin da Allah ya bani ƙarfin ko kuma lafiya da kuma yawan rai.
Za ka yi ta yi har su lokacin da Allah ya ce a tsaya haka.
To shugaban America Abraham Lincoln ba sau bakwai ya tsaya ba.
Haka. Yanzu kai ma ka kai na bakwai.
Ban kai na ko bakwai ba tuku.
To, Excellency, mu koma cikin ita PDP. Akwai rikicin da ake ci gaba da Wike ɗin nan. Kuma shi bai bar PDP ba, bai shiga APC ba, yana nan PDP, amma kuma ya zama PDP matsala. Ya za ku da matsalar Wiken nan?
Ta matsala na wajen shugabancin jam'iyya.
Amma ai ko zaman da aka na jam'iyya kwanakin baya din, shi ya zo kamar ana nuna shi ya samu nasara a tsaye da shugabancin jam'iyyar da ake yi.
Ba ni jin haka ne, ba zai yiwu ba. Ban ga nasarar da ya samu ba. Nasara, of course, ya sa mun faɗi zaɓe, kuma faduwan zaɓe ya samu minista. To sai kuma gaga.
To amma yana ci gaba da amfani da resources da kudadensa da dukiyarsa da kadarorinsa da mutanensa wajen janyo.
To za mu hana shi amfani da dukiyan shi ne da kadarorin shi? Ba sai ya ta yi ba, mu ga iyakacin da zai ya danganta a ga 'yan jam'iyya ko za su yadda a ci gaba da haka din ko kuma ba za su yadda ba.
Akwai wasu mutanen PDP da dama da suke barinta saboda ba su gamsu ba da abubuwan da suka faru ko a jihar su ko a ƙauyen su ko a ƙasa baki ɗaya. Na san kana sanar da su, irin su Shema, irin su da sauransu. Za ku yi ƙoƙarin ku maido da waɗanda suke bari, kuma san dalili sun sanar da ku cewa za su fita, ko kuma ya kuke kallon?
A yawancin waɗanda suka bari za ka tarar dalilai ne wanda ya shafi kansu, ba abin da ya shafi jam'iyya ba.
Ba wai rashin gamsuwa ne sukan ce?
Ba wani rashin gamsuwa. Kar ka yarda mu buɗe abin nan, menene ake cewa?
A buɗe shafin.
Domin kowa na da dalilin da ya sa yake bari. Yawanci za ka tarar ba wai a jam'iyyance ba ne, a'a, ko yana son yana neman biyan buƙata bai samu ba, ko kuma yana cikin wani hali yadda yana ga an takura mar ko gwamnati ta takura mar da wani hanya da sauransu, to sai kaga ya ba da kai.
To madalla, a ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu na gaba domin jin ci gaban wannan tattaunawar. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM.